Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilimantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Alhaki Kwikwiyo Ne Ubangidansa Yakan Bi, wallafar Balaraba Ramat Yakubu. A inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ci. Haka kawai shi ma idan ya ɗebi kwana 3 ko 4 sai ka ga ya zo tambayar cewa ko akwai gyara. Daga jin sallamarsa sai Delu ta tashi don kuwa ta san gurinta ya zo. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Akwai kuma wani malamin duba shi ma Delu na zuwa wurinsa don ta samu maganin da za ta sha kan Alhaji Audu. To shi ma dai wannan malami a nan hanyar ya samu Delu, da ya taya ta kaɗan sai kawai ta sallama masa. Haka dai wannan zama ya ci gaba da ɗorewa tsakanin mijin Jekanayika da kuma waɗannan farkuna ko kwartaye uku na Delu da take da su. Ko kaɗan Alhaji Audu bai taɓa zargin matarsa da wani mugun abu ba, kullum shi a wurinsa Delu mace ce mai daraja da kuma sanin Allah. Don kuwa wannan lokacin inda ka je ka kai ƙararta gurinsa, to ba zai taɓa yarda da abin da ka ce ba, balle ma ya ɗauki wani mataki. Ko wani ɗan uwa ko ‘'yar uwa na Alhaji ya ɗauke ƙafarsa daga wannan gida, babu wanda yake sallama a cikin gidan sai dai Aminan Delu. Babban abin mamaki kuma shine ko ƙanƙani Alhaji Audu baya damuwa da rashin ganin wani nasa a wannan gida. Shi ya gunsa Delu ta ɗebe masa kewar kowa, ita ce ‘'yar uwarsa, ‘'yarsa kuma matarsa. Da yake zuciyar ƙarfe Allah ya bashi, ko a mafarki bai taɓa tunanin Raba babballe kuma ‘'ya'yansa da ke hannunta. Gashi dai rabanta da gidansa ta yi cikakken wata 5, amma abin babu tsoron Allah, ko ‘'ya'yan ma bai taɓa aikawa da wani abu a kai musu ba. Bai san can su ba balle ya san shan su, ko suna da lafiya ko cuta suke yi, babu abin da ya shafe shi. Kuma wannan yaron nasa guda biyu kaɗai ya taɓa sawa a idonsa tun da ya kore su. Na farkon dai Kabir ne da ya je gidan don ɗibar kayansa na makaranta. Ta biyu kuma ita ce Bilkisu, ita ma sun haɗe ne akan titi tana ƙoƙarin tsallaka titi, shi kuma ya zo wucewa sai suka ga juna, abinka da yaro sai nan da nan ta yi saurin ɗaga masa hannu, amma gogan naka sai kawai ya kawar da kansa ya yi kamar ma bai ganta ba. Wannan su ne yaran da ya gani bayan sun rabu da babarsu. A can ɗaya ɓangaren kuma Bilkisu ba ta taɓa gudu irin na wannan ranar ba, don a guje ta ƙaraso gida tana haki kamar ranta zai fita, tana ƙoƙarin ta zo ta baiwa mahaifiyarta labarin cewar yau dai ta ga babanta. Tana zuwa kuwa sai ta doshi gindin kicin ɗin da Rabi take ta kiciniyar yin abinci, tana ce mata, yanzu na ga babanmu a mota, ni ta ɗaga masa hannu amma sai ya kawar da kansa kamar bai ganni ba. Rabi ta ce wa Bilkisu, bai ganki ba ne, kin san da ya ganki Bilkisu ai zai ɗago miki hannun ke ma. Wallahi ya ganni, abinda sai da muka haɗa ido da shi. Bata ƙarasa faɗin abin da take cewa ba, sai Rabi ta katse ta da cewa, ke rufe min baki da Allah, ba na son surutun tsiya, tashi ki ɗauko kwano ki karɓi abinci. Haka dai Rabi ta samu ta kwaɓi bakin Bilkisu, don idan bata kore ta ba to da surutun zai zama ɓacin rai. Yinin wannan rana kuwa Rabi ran nata ya sosu sosai, domin kuwa ta fuskanci cewar har yau Alhaji bai sadu da ba, tunda dai gashi ga yaran nasa ma a hanya amma bai kula su ba. A nan ne ma Rabi take tunanin Saudatu tun da gashi ta samu masoyi, to ya za a yi idan auren ya tashi, shi za a aikawa ko kuwa ƙaninsa Alhaji Bello? Domin koyin Alhaji aka aika wato babu shakka zai musu mugun wulaƙancin da za su daɗe ba su manta shi a cikin ransu ba. Gashi a yau ne masu kawo kayan zance Suka ce za su kawo, amma dai tana tunani, ko da yake kayan zance kawai za a kawo kuma ba kayan da za a ce za a sanar da maza ba ne, domin kuwa mata ne suke karɓa. To amma duk da haka dai ai maza ne za su je su ce an bayar kuma su ne za su ɗaura aure. Ta san idan lokacin haka ɗin yayi dole ne dai su mazan su shigo cikin wannan magana. Rabi ta aika wa ƙawarta ta Sidi ta zo don su jira masu kawo wannan kayan zance. Kafin ta zo ne take ta yin wannan tunane-tunane, amma duk da haka hankalinta ba kwanciya zai yi ba in ba gani ta yi komai ya yi daidai da daidai ba. Yau za a fara sha'anin aure to, fatanta dai Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa albarka kan wannan auren gabaki ɗayansa. Allahu Akbar. Haka dai Rabi ta yi ni a wannan rana tana wannan tunani na abin da zai je ya zo. Wajen ƙarfe 6 na yamma ne ta Sidi ta yi sallama wannan gida. Da wuri haka kika fito? Ta Sidi baki bari magariba ta yi? Haba babbar yaya. Ta ja kujera kusa da ita ta zauna sannan ta ce, kin san in dare yayi ba zan samu taksi daga wannan lokon unguwar tamu zuwa nan ba. Babu shakka akwai wahalar mota kamto, ya za ki yi ki koma kuma idan dare yayi? Ai mun yi da Alhaji cewa in ban samu mota ba zan kwana sai da safe. Ni kuwa mun gaisa ina ta surutun mota, ina yini? A lafiya lau, ina alhajin? Ai ya zo ran nan har ya bani ₦10, na ji daɗi ko wallahi. Allah ya saka masa. Kin ga ko bai gaya min ba, ai dan Allah yayi ba zai gaya miki ba. Ya kin aika an gaya wa Salamatu kuwa? Eh na aika mata, ta ce tana zuwa ita ma. A daidai wannan lokacin ne Saudatu ta fito daga cikin ɗaki, nan da nan ko ta durƙusa a gaban Tasidi ta ce, sanda zuwa baba, yanzu kika zo ina yini? Tasidi ta kamo Saudatu ta rungume ta ce, Saudatu na kenan, sannan ki a ɗaki kike dama? Yaya zaman gida? Zan ce da ke tunda yanzu babu karatu ko? Saudatu ta ce, ai mun gama, sai jami'a kuma muke jira. Wace irin jami'a kuma? Sai dai jami'ar gidan miji ko? Ni ba ni labarin wannan mijin naki. Saudatu ta ce, baba dai kai wai mijina, zo mu shiga ɗaki mu ci gaba da magana. Ita dai Rabi bata ce musu uffan ba, maimakon ta bi su ɗaki ma sai kawai ta ɗauki butar da kenan ƙofar ɗakin ta nufi ban ɗaki abinta. Lokacin da ta fito, sai ta ji ana kiran sallah daga nan babban masallacin Juma'a na cikin gari, sai kawai ta alwala ta shiga ɗaki don ta sallah. A nan ne ta tarar da su Tasidi da Saudatu suna ta faman shewa, ta dube su kawai, daga ko kiran sallan ma ba su ji ba, balle ma a samu gwanin tashi yayi. Ai gara ku tashi ku yi sallah ko magariba ta kunno, in ya so sai ku ci gaba da hirar. Kafin Rabi ta idar da sallan nan sai ga aminiyar ta Gaji ta iso, suka gaisa da Tasidi da kuma Saudatu. Bata jima da shigowa ba sai ga matar Malam Ibrahim ita ma ta iso, babban wan Sirabi. Aka dai suka haɗa abun su, sai hira ta zama sabuwa suka yi ta shewa abinsu. Suna aikin surutun ne sai suka ji sallamar wasu mutane daga tsakar gidan sun shigo. To a nan ne fa ita Tasidi ta yi wa Saudatu ishara da hannunta, nan da nan Saudatu ta yi uwar ɗaki da gudu, don baƙin da ake jira ne suka iso, bai kamata ko su ganta wurin ba. Daga wajen dai suka kuma yin sallama, salamu alaikum masu gida, gafaran ku dai. A sannan ku da zuwa, maraban ku lale lale, ku shigo ku ƙaraso. Baƙi suka shigo suka zauna, dama dai tuni aka yi musu shimfiɗar tabarmi irin na ledar nan. Bayan an kuma gaggaisawa sai ɗaya daga cikin baƙin ta ɗanyo gaba ta ce, ɗanmu ya ga ‘yarku, har sun amince wa juna, to shi ne muka kawo dukiyarmu gata, muna son in kun amince ku karɓa, domin ku wannan shi ne mataki na farko da za mu san juna da ku. Ita ko ƙanwar Alhaji Abubakar ta ce, in har kun amince to sai mu roƙi Allah ya shiryar da al'amarin, ya sa alkhairi a cikin mu duka, domin shirinsa shi ne abin nema. Wannan dogon bayanin da ta yi ya sa kowa da ke cikin wannan ɗaki ya ce amin da ta zo ƙarshen bayanin nata. Sannan Tasiri ta matso ta ɗora hannunta akan kayan ta ce, mun karɓa da hannu biyu kuma muna masu farin ciki domin ku aure sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Allah ya sa a fara a sa'a, Allah kuma ya sanya alkhairin sa amin. A nan ma kowa ya ce amin. A sannan Tasiri ta buɗe akwatin don kowa ya ga irin abin da yake cikin wannan akwati mai taya. Mai girma ne, launin ruwan ƙasa ne, akwai mayukan shafawa iri-iri a ciki, banda turarurruka na fesawa, ga hoda kala-kala, jambaki da jagira kuwa abin ba magana. Ga sarƙa mai kyau ta gwal wacce ake kira coka, ga wani ɗan kunne shi ma na gwal, ga agogon GL da warwarayensa, ga kaya dai kala-kala irin na mata da turmin atamfa guda biyu da kuma ‘yan kwalaye shida, ga kuma kuɗi naira ɗaiɗai har ₦200 a cikin wata jaka. Kayan dai kusan dozin ne banda atamfa da ‘yan kwalaye.
A yayin da suka gama ganin kayan, sai Tasiri ta mayar da su cikin akwatin ta rufe, kuma ta ce da su, to mun ga kaya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon Allah ya sa a yi da mu, domin mai da numfashi ma sai ya yarda. Sai babba a cikinsu ta ce, wannan babu shakka, to Allah dai ya ba mu jinkiri mai amfani tare da imani. Kuma an ce mu sanar da ku don Allah in an ba mu to a aika da wuri, dan da wuri muke son a yi biki a gama. To ai shikenan, in Allah ya so za mu aiko muku. Mu yi salatin annabi goma goma don neman albarka. Baki ɗayansa suka sallame tare da ita, sannan duk suka miƙe kowace ta gyara mayafinta suka ce to mun bar ku lafiya. Sauran matan da suka zo karɓar kaya su ma suka miƙe don su raka su, kowace na faɗin Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa alkhairi a cikin wannan al'amari. Shugabar kawo kawa tana faɗi, muna zira ido gobe ko jibi a tura mana da albishir. Sai Tasiri ta ce har da tukwicin ku insha Allah za a turo, kada ku ji komai. Ku gaida gida, Allah ya fishe ku dare, mun gode, Allah ya ƙara arziki. Haka dai bakin nan suka fita suna farin ciki, yayin da su ma masu gidan suna cikin wannan farin ciki, domin irin wannan aure da ke cike da soyayya irin ta ni ina so, kai ma kana so, cikin farin ciki yake ɗorewa. Tunda dai an yi sa'ar kowa yana so a cikin ma'auratan, to su ma iyaye ai dole ne su so, inda baki ya karkata to ta nan yawo yake zuba. Bayan fitarsu sai sauran 'yan gayya ma suka fara tafiya, sai aka bar Rabi da Tasiri kawai a cikin wannan ɗaki. Sai kuma Saudatu da ke can uwar ɗaka. Rabi ta zauna ta ga kayan nan ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce to yau fa Allah ya yi mana abin da nake roƙonsa kullum. Sai dai kawai na ce godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Babu shakka banda hamdala babu abin da zan yi. Ke dubi irin wannan kaya, ai sai ‘yar mai hannu da shuni ake kaiwa akwati mai taya. Yanzu yau kam mu sai dai godiyar Allah. Yanzu magana ta farko ta ce wannan kayan ɗaukarsa za mu yi gobe mu kaiwa Alhaji Bello, kuma mu gaya masa cewar ya yi ƙoƙari ya ga babanta, domin ya shaida masa cewar suna son abin ne cikin gaggawa. Kin ga gobe in Allah ya kai mu sai ya yi ƙoƙari ya gan shi abin da ya ce da shi, mu kuma sai mu ji a goben ko? Idan Allah ya kai mu jibi da safe sai ya aika musu da abin da ya ce. To shikenan, ai haka ɗin yayi, Allah ya kai mu gobe. Cikin wannan farin ciki suka kwana, daga wacce aka kawo kayan har su waɗanda suka karɓi kayan nata. Gari na wayewa kuma a gaggauce suka karya kumallo suna sauri domin su je don su same shi bai fita ba. Tasiri ta kalla akwati ta ce, yanzu a yaran nan wanne ne zai raka mu yaya? Ga Ibrahim nan, dan nan da sauran ɗinki, ai zai iya kaiwa, bari na kira shi. Har za ta fita daga cikin ɗakin sai gashi ya ɗaga shagonsa na ƙofar gida ya shigo. Sai Ibrahim ya arba da akwati ce, kai kai kai, wannan akwatin fa na me baba? Sai Tasiri ta ce da shi, wallahi akwatin Saudatu ne Ibrahim. Saudatu dai baba, wa zai bata wannan akwatin turawan? Baba ke ce kika saya mata ko? Ina Rabi ta ga kuɗin sayan wannan akwatin, Allah ne ya bata. Dan Allah baba waye bata? Kai dai akwai shashashen yaro wallahi. Wallahi kayan zance ne kawai aka kawo wa Saudatu a ciki. Wani alhaji ne mai kuɗi, kayan aure ne ya bada. Ibrahim ya ce, ko shi ne wanda na gani jiya a motarsa? Shi fa kuwa Ibrahim, ashe ka taɓa ganin sa ma? Eh, na gan shi da ya zo gurinta. Gashi dai sun kawo kayansu kuma suna son a yi wannan abu da wurwuri. Mu dai aiki ya sami, amma Saudatu ta more, in ji Ibrahim. Nan da nan Ibrahim ya ɗauka ya raka Tasiri da Rabi gidan Alhaji Bello suna tafe. Cikin nishaɗi da farin ciki suka shiga gidan Alhaji Bello. Tasiri ce mai sallama, gafaran ku dai masu gida, salamu alaikum. Hajiya Hauwa na tsakar gida tana gyara karin kumallo na mai gida. Nan da nan ta juyo ta ce amin wa alaikum salam. A a a Rabi sannun ku da zuwa. Hajiya Tasiri maraba dai, ku shigo ku zauna ga tabarma a nan. Ibrahim ya ajiye akwati a gabansa sannan ya gaisa da Hajiya Hauwa, sai ya fita ya koma ƙofar gida. Su ko suka zauna sannan Rabi ta ce, Allah ya sa dai bamu daki gurbi ba. Yana nan bai fita ba, ai kin yi sammako kin kuma same shi. Kai har na ji daɗi to, ina kwana ya yaran namu suke, kuna nan kalau? Hajiya Hauwa ta ce lafiyar mu kalau. Rabi yaya shinkafa? Ni dai abin yaƙi domin ku kullum sai na yi kwantai. Allah ko? Ai dama haka abin yake. In rashin ciniki ya juyo sai haƙuri. Ni ma da hakan na fara, ki dai daure. Kayya, ni ai har na yanke shawarar bari, kada ki bari, ki ci gaba Allah zai bada sa'a. Wallahi maganar Saudatu ce ta kawo mu, ga akwatin kayan zancen nan ya zo. Ke dai bari dan Allah. Allahu akbar, in ji mai kiran sallah. Abin ya zo kenan. Bari na tashi na kirawo mai gida, ashe aikin nayi ne. Nan da nan Hajiya Hauwa ta tashi ta je turakar Alhaji Bello ta kirawo shi, dan shi ma ya zo ya ga irin wannan fate-fatan arzikin da ya saukar musu. Yana shiga ɗakin ko sai gashi sun fito tare.
Rabi da Tasiri suka gaisa da shi, shi ma ya amsa musu. A nan shi ma sai aka nuna masa kayan ɗaiɗai don ya gani. Bayan ya gani kuma ya yaba, sai Rabi ta ce da shi, su mutanen da suka kawo kayan sun ce wai suna jiran ɗan aiki. In an ba su to suna son a yi bikin da wuri. Don haka sai ka sanar da Alhaji abin da ya ce, sai na dawo da magariba dan na ji. Alhaji Bello ya ce to ai shi kenan, Allah ya sanya alkhairi. Idan Allah ya yarda yanzu zan biya ta gurinsa abin da kuma ya ce to za ki ganni da kaina zan zo, kada ma ki sha wahalar zuwa. To shi kenan. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma, amin. Suka yi sallama da shi da matarsa, aka kira Ibrahim ya ɗauki akwatin nan suka tafi. Haka kuwa aka yi, Alhaji Bello ya cika alƙawarinsa, domin da ya tafi gidan Alhaji Audu ya dosa, ƙarfe 10 ƙofar gidan ta yi masa. Ya sallama har sau biyu sannan ya nemi wuri ya zauna a gidan. Ya jingina yana jiran fitowar mai gida. To yana wannan jira ne sai ya yanke tunanin cewar yau rabansa da gidan nan ya kai wata 8. Sai a yanzu ma tunaninsa ya koma kan irin karɓar da wannan ɗan uwan nasa zai yi masa, domin ya san rabuwarsu wata 8 ɗin da ya gabata ba rabuwar arziki ba ce ba, rabuwa ce irin ta ɓacin rai da wulaƙanta juna. Amma tun da yanzu da maganar alkhairi ya zo, yana zaton a yi gaisuwar mutunci ko da kaɗan ce. Yana cikin wannan tunani nasa ne sai ya ji tafiyar Alhaji Audu yana fitowa daga gida, fitowarsa ke da wuya suka haɗa ido. Nan da nan ko fuskar Alhaji Audu ta canja, shi kansa Alhaji Bello ya lura, amma sai ya gintse ya ɗan risina ya ce da shi, ina kwana Alhaji? Shi kuma maimakon ya amsa masa gaisuwar, sai kawai ya haushi da faɗa yana cewa, me ya kawo ka ƙofar gidana? Ai na gaya maka kada ka ƙara nema na. Alhaji Bello ya kalle shi cikin mamaki ya girgiza kansa ya ce, ai sai ka yi haƙuri, ka ji abin da ya kawo ni gidan naka tukunna, sannan idan bai maka ba sai ka kore ni, tunda aini na kawo kaina. Alhaji Abdu ya dubi agogonsa sannan ya ce, to gaya min ko menene, dan sauri nake yi zan fita. Alhaji Bello ya ɗaure fuskar sa ransa ɓace ya ce da shi, jiya da daddare aka kawo akwatin kayan zancen Saudatu, ta samu tsayayye, shine Rabi ta ce mini yau da safen nan na zo na shaida maka, kuma ta ce mutumin yana son a ɗaura auren da wuri ne, to shine na zo don na shaida maka, tunda yarinyar ta amince tana son sa, in ka yarda sai a aika masa da bayanin cewa an bashi, ka ji abin da yake tafa da ni. Duk bayanin nan da Alhaji Bello yake yi, yana lura da Alhaji Abdu kamar ma ba da shi yake ba, sai kallon wani wurin yake yi abinsa, har ma sai ya ƙara da cewa, ko baka ji ba ne? Sai Alhaji Abdu ya kalle shi sheƙeƙe ya ce, idan na ji fa, akwai abin da zan yi maka ne? A wace irin magana ce wannan Alhaji? Zancen aure fa nake yi maka, da kai da ka zo yanzu, da ita uwar ƴan da ta turo ka, kai har ma da duka sauran yaran, ni babu abin da ya min zafi da ku. Kada ka manta, dama na gaya maka kada ka ƙara zuwa gidana. Ita ma na gaya mata ta riƙe ‘'ya'yanta, ba na buƙatar kowa a cikinsu. In babu ku sai na kasa rayuwa? Ya buɗe baki cikin mamakin maganganun da suke fitowa daga bakin yayan nasa. Amma haka za ta yiwu? Ai Saudatu ‘yarka ce ko? Sannan ko Saudatu ta yi aure ko kada ta yi, ruwansu ne wannan ita da babarta. Ni ka ga shiga ta gida, kada ka ƙara sallama da ni. Kafin Alhaji Bello ya ƙara cewa wani abu, a tuni ya shige gida abinsa. Banda kallon ƙofa da ya bar shi da shi babu komai, domin ko ya fi minti 10 tsaye, shi bai tafi ba, shi kuma bai yi wata sallamar ba. Duk dauriya irin ta namiji a wannan rana sai da ƙwalla ta zubo a idanun Alhaji Bello. Lokacin da Alhaji ya isa gidansu Saudatu, ƙarfe 5:30 ta yi, dan sai da ya taso daga kasuwa sannan ya je. Ya sallama aka ce ya shiga, da ya shiga ya tarar da Rabi kace-kace cikin kayan abinci na sayarwa, yara kuwa suna kewaye da ita, kowa da kwanan sa a hannu, banda samari da ke zaure suna cin abinci. Lokacin da ya shiga sai Rabi ta tashi, ta bar Saudatu kan ciniki, dan dama su biyu ne suke ta fama. Rabi na zubawa, ita kuma Saudatu tana karɓar kuɗi. Bayan ta yi masa shimfiɗa ya zauna, sai Saudatu ta zo da wuri ta durƙusa ta gaida shi, sannan ta koma kan cinikinsu. Tun kafin su gaisa sai Rabi ta lura zuciyar nan ta Alhaji Bello ba ta da daɗi. To bayan sun gama gaisawa ne sai ta ga ya ƙara yin shiru, bai ce komai ba. Ita ma Raba wannan lokacin babu abin da ta ƙulla a ranta. Tana tunanin ko dai Alhaji Abdu bai yarda da wannan miji ba, ko kuma ya yi mata wani mijin ne ba su sani ba. Haka dai zuciyarta take kaiwa take komawa, har dai Alhaji Bello ya ce, Rabu, na je gurin Alhaji Abdu kasuwa na wuce, sai yanzu da na taso nazarto ta nan. A nan sai ya shiru ya kasa cewa komai. Rabu ta ce, yaya kuka yi da shi? Ni na ga ranka ɓace, idan ya riga ya yi mata miji ne, ai shi kenan. Eh to bai yi mata miji ba Rabi, sai ɗan karen wulaƙanci da ya yi min kawai. A nan fa sai zuciyar Rabi ta yi sak, jikinta ya sanyi, zuciyarta da ƙwalƙwalwarta duk suka yamutse. Ta ma rasa tunanin da za ta yi, sai ya ci gaba da cewa, Wato da na je ne sallama da shi ya fi minti 10 ma kafin ya fito. Bayan ya fito ɗin ma ya yi mani wani irin kallon banza, ke dai sai ni da na gani kawai. To ya za a yi? Sai haƙuri kawai. Halin Alhaji sai shi. A nan fa ya kwashe yadda suka yi tsaf ya gaya mata, sannan kuma ya ce da ita, kada ki ji komai don komai na Allah yana da iyaka. Ni zan aurar da Saudatu. A aika wa yayan naki cewa yau da magariba ya zo nan ya jira ni, zan zo mu tafi tare mu gabatar da saƙon, kuma ni zan ɗaura mata auren. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirin na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.